Arne, babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Da zafi-zafinka kake har ka iso? Cikin wani mugun murmushi ya ce, "Ai dole na, kin san fa na kwana biyu ina neman shiga wajenki ban samu ba." Duk maganar da yake yi hankalinta baya wajen. Ita kam ta riga ta yi nisa da nutso wajen kallon kyawun halittarsa, musamman ma yacce ta ga ya ci kwalliya na ɗaukar hankali. Cikin sigar kwarkwasa da kisisina ta matso kusa da shi tana cewa, "Gaskiya kana da kyau." Shi ma dab da ita ya matso ya ce, "Allah ko?" Cikin wani yanayin mutuwar jiki ta ce, "Eh, muryarka na gigita min brain." Cikin murmushi da dabara ya riƙo hannunta duka biyun da ya zuge masa zip ɗin wando take shirin yi. "Haba baby, yanzu fa na shigo, ya kamata na yi wanka kafin ki fara komai. Sai ka ce guduwa zan yi?" Ya faɗa tare da ɗan kashe mata ido. Wani daɗi ne ya kashe ta a take ta ce, "To shi kenan, amma ni zan fara shiga," ta faɗa tana miƙewa. Bathroom ɗin tana shiga ya juya wani sinadarin ƙwaya a cikin kwaf ɗin giyan da ta ajiye gefen gado ya fice abinsa. A Najeriya kuwa gida Zafar ya nufa shi kaɗai ba tare da ya sanar da kowa ba. A hankali ya tura ɗakin Kamil ɗin. Sannan ya shiga bincike kamar yadda Kamil ya masa bayani. Bayan kamar minti 10 ya ci karo da wani envelope ƙasan gado. Cikin hanzari ya ɗauka ya fara ƙoƙarin buɗewa. Bai yi mamakin ganin hotunan da bambancin su da wanda Siyama ta nuna masa a gidansu ba. Wani sabon takaici da baƙin ciki ne ya rufe sa a hanyarsa na komawa gida. A hotel kuwa kusan bayan minti 15 ta buɗe idonta, haɗe da wani gigitaccen ihu ta miƙe a firgice. "Shut up!" Kamil ya faɗa cikin tsawa, yana zaro belt ɗinsa. Duka sosai ya shiga yi mata ba ji ba gani. Bai tsaya ba sai da ya mata jina-jina. A gigice ta ce, "Kai waye ne? Waye kai mugu azzalumi? Ka cuce ni, ka sa na biya maka jirgi don ka zo ka ci mutuncina." Ba ta ankara ba ta ji saukar wani wawan mari a fuskarta. Tuni ta ƙara gigicewa haɗe da fasa wani ƙara ta hau roƙonsa. "Please ka faɗa min kai waye? Ka faɗa min me na yi maka? Me kake so a wajena, kuɗi ne? Wallahi zan baka su amma kar ka kashe ni please." "Kar na kashe ki kika ce?" Cikin hanzari ya juya ya zaro bindigar ta da ke ɓoye a durowa ya danna mata a kai. Tuni ta hau ɓari da karkarwa tana cewa, "Na tuba, ka min rai. Zan baka duk abin da kake buƙata. Ni ba na buƙatar kuɗinki, duba nan." Ya nuna mata hoton Alhaji Garba a wayarsa. Take ta rintse idonta kamar wacce ba ta son ganin fuskar. "In kina son na bar ki da ranki ki faɗa min komai da kika sani a kansa." Ko amsawa ba ta iya yi tsabar tsoro. Ta shiga masa bayani. Nan ya shiga yi mata tambayoyi tana ba sa information. Duk yacce suka haɗa makircin su ma Abba da Alhaji Garba sanda ta faɗa. "Wallahi ban san komai akan cocaine ɗin nan ba. Don Allah kar ka kashe ni." Cikin kuka ta ƙarashe. Wani mugun kallo ya bi ta da shi. Sannan ya miƙa mata gilas ɗin giya ya ce, "Sha." Girgiza kai ta shiga yi tana cewa, "A'a, don Allah kar ka bani wannan ƙwayar." Ko sauraron ta bai yi ba ya ɗura mata tas, kafin ya gama share komai a ɗakin. Jini har ya fara fita ta hancinta. Ƙarfe 12 na dare ya isa Germany abinsa. Laluba ta ya yi ya ji shal kan gadon ba kowa, don haka ya miƙe da sauri ya lalubi kwamfutarsa. Video call ne ya danna, cikin minti kaɗan ya ce, "Kamil, ya ake ciki? Ka samu wani bayani?" "Zafar, can you believe Alhaji Garba da hannunsa akan ciwon Abba? Ga bidiyo zan tura maka. Case ɗin Momi fa?" "Well, ban samu komai ba tukunna, amma ai yanzu mun san ina za mu sa ƙafa." "Da kyau." Kicin-kicin ya ji na fitowar Siyama daga bayi. A hanzarce ya ce, "Kamil, kashe, zan kira ka." "Da wa kake magana hubby?" "Ba kowa wifey." Yana miƙewa tsaye, "Ina zuwa," ya faɗa tare da ɗaukar system ɗinsa. Wani kishin Zafar ɗin ne ya fara tokaranta a ƙirji. Gaba ɗaya ta kasa gane kansa, musamman ma kwana biyu da hankalinsa baya wajenta sosai. Cikin ɗakinsa ya nufa ya zauna kan kujera. Dukkan hankalinsa sosai ya sa kan bidiyon da Kamil ya turo. Yana jin maganar matar gaba ɗaya yanayinsa ya sauya. Ga wani sabon tsantsar tsanar Alhaji Garba da ya kama sa a take. Cikin tsananin mamaki Siyama ta juya daga bakin ƙofarsa da sauri, inda ta laɓe tana jin komai. Zuciyarta ce take famar kai kawo wajen tambayar, "Wane Alhaji Garba? Kar dai Dad ne?" Girgiza kai ta shiga yi tana cewa, "A'a, gaskiya ban yarda ba. Sai dai wani daban ba Dad ba." Ƙarar shigar text ta ji a wayarta. Da sauri ta miƙe ta ɗauka. "Na tafi wajen Barista Asmi, zan dawo anjima."
Wani sabon tashin hankalin ta shiga ganin text ɗin Zaffar ɗin, take take jin jikinta na rawa, jingina bayanta da bango ta yi. Zai kai bidiyon nan kenan. Mene ne idan Dad ne da gaske? No, ta faɗa cikin ruɗani. A guje ta nufi ɗakinsa ta hau bincika waje. Sosai ta duba ko'ina za ta ga system ɗinsa amma ba ta gani ba. Daga bisani cikin wardrobe drawer ta koma ta ɗauko dogon envelope ɗin da ta gani ɗazu. A natse ta zauna ta hau buɗewa filla-filla. A fefa na farko ta fara karanta tarihin Monkey Clan da ƙazantar ayyukansu na mugunta da suka yi wa mutane. Cikin son ta san me haɗin Zaffar da su ya sa ta ƙara buɗe sauran shafukan ɗaya bayan ɗaya. Dim-dim zuciyarta ya buga ganin zanen jikin ƙirjin Dad ɗinta ne ɓaro-ɓaro a faifan. Gaba ɗaya zuciyarta ta fara neman zautar da ita da abubuwan da take bi take karantawa. Wani rikitaccen ihu ta fasa tare da wurgar da tsohon hoton Alhaji Garba da ta gani a ƙasan ɗakin. Cikin kuka ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dad, mai yasa ka ɓoye mana asalinka, why?" Cikin zafin nama ta miƙe waje. Key ta yi wa motar ta nufi gidansu a guje tana kuka. Wani mugun dariya ya sake haɗewa da busar hayaƙin taba. "My son," ya faɗa yana dafa kafaɗar Khalid. "Na ji daɗin dawowarka. Ka ga yacce na gama da su ko?" Wani shu'umin murmushi haɗe da ɗan dariya Khalid ya yi shi ma yana cewa, "Lallai Dad ka cika gwarzon namiji, abin koyi da abin yabawa. Amma cikin kwanaki ƙalilan ka yi duk wannan abin? Ban labari, Dad," ya faɗa yana gyara zamansa. "Ai na faɗa maka son, ba wani mahaluƙi da zai ja da ni ya kwana lafiya." Nan Alhaji Garba ya kwashe labarin komai ya gaya ma Khalid, wanda ke faman dariyar labarin Hajiya Mariya. Jin yacce ta ƙare cikin wani dariyar Alhaji Garba ya ce, "Akwai saura ban gama da su ba. Sai na tabbata na kwashe arzikinsu kaf a duniyar nan. Sun talauce sun dawo bayi." "Da kyau Dad, in dai ina raye sai na shafe Mariya da duk abin da ya shafe ta a doron ƙasa." Wani nishaɗi yake ji a zuciyarsa jin maganar mahaifin nasa, sosai uban nasa yake burge sa. Ɗan tsagaitawa ya yi yana kallon baban nasa sannan ya ce, "Amma Dad, Siyama fa? Ka san fa tana son wannan wawan mijin nata, in suka talauce zai shafe ta fa." "Haha, yaro kenan. Tuni na gama plan ɗin wannan. Na yanke shawarar zan bar masa JJ Investment ya ci gaba da aikinsa albarkacin 'yata Siyama, kafin na san yacce zan yi da shi daga baya." Da ƙyar Siyama ta gyara tsayuwarta tare da dafa bangon falon don kar ta faɗa ƙasa. Layi ta fara yi sakamakon jiri da ruɗani da ya kama ta a lokaci ɗaya. "Madam," ta ji an faɗa daga bayanta. Da ƙyar ta ɗaga kai ta kalli mai aikin da ke tsaye a kanta. "Yauwa, buɗe min gate," ta faɗa tana juya motarta daga ciki ta ce, "Kar ka sake ka faɗa ma kowa na zo gidan nan, kana ji na?" "To madam," ya amsa a ladabce. Cikin sauri ta juya ta bar gidan ba tare da sun sani ba. Dama kai ne ka aikata dukkan wannan abubuwan ma Abba da Momi? Ka cuce ni da ka haife ni, Dad. You are a monster. Tabbas kana cikin mugayen mutanen nan. Allah zai tona asirinka wata rana. A zuciye take tuƙi take faɗan haka ita kaɗai. Daga baya ma ɗan gefen hanya ta tsaya ta ci kukanta ta ƙoshi, kafin ta nufi hanyar gida. Bayan kwana 2 Alhaji Garba ya ji labarin mutuwar Hadiza a asibiti. "Dad, Dad," Khalid ya faɗa yana tafasa. "Khalid, meye ne?" Baki a wangale ya ce, "Tunanin me kake yi haka ina ta magana?" Ɗan juyowa ya ce, "Khalid, maganar Hadizar nan ne, akwai ƙamshin barazana a ciki." "Kamar ya fa, Dad?" "To na ji an ce ƙwayar da muka ba Alhaji Abdallah ne ta mutu da shi, kuma ga raunukan bugu a jikinta." "What? Ba a samu wanda ya aikata hakan ba ne?" "Ina za a samu fa? Ka san ta da shegen bin maza, hala ma ta hakan ne aka samu galabarta." "To meye naka a ciki yanzu, Dad?" "Ka san ni ai son. Na riga na ba da aiki a kai, don ban yarda da kowa ba. Ina so ne a tabbatar min da lauyan Mariya, don ko ma waye ya kashe Hadiza na san yana neman shaida ne a kanmu." "Haha, gaskiya ne Dad. Ni kuma zan bincika waye ne yake bibiyar abun na gani." A take Alhaji Garba ya juya ya ce, "No Khalid, ka bar su kawai ba yanzu ba. Kai dai ka tabbatar gobe idan aka fara shigar da ƙarar Mariya, komai ya tafi daidai a wajen lauya ɗinmu. Ka fahimta? Goben nan nake so a kama dukkan wani ƙadarorinta da na mijinta, a ɗaura a kan bincike. Zan ga yacce za suna bincikar mu, in ba su da kuɗin. Mu kuma za mu daɗa tabbatar ma hukuma Wannan sana'arta ne. Wani shu'umin murmushi Khalid ya yi ya ce, "To Dad, bari in fita," ya juya ya bar wajen. Kusan kwana 2 kenan yau ma ko barci Kamil bai yi ba, saboda jikin Abba ya tsananta sosai. Tun yana daurewa har ya daina hana hawayensa saukowa, ganin yacce Abban ya koma, ga shi kullum kuɗin aikin ƙaruwa yake yi, saboda ciwon ya ƙi sassautawa. Likitoci daban-daban yake biya domin samun ci gaba amma shiru. Bayan sati guda Siyama gaba ɗaya yanayinta ya sauya a gidan, ba kamar da ba. Shi ma kuma Zaffar ɗin bai lura ba, saboda tsananin matsin da yake ciki na neman Barista Asmi da tawagarta. Sosai Zaffar ya shiga wani hali na tunani, ko wajen aiki ba ya iya leƙawa. Tunaninsa ya Barista Asmi za ta yi masa haka, bayan ya ba ta ƙwaƙƙwarar shaidar da zai ba su lasisin binciken Alhaji Garba. Ga shi yau saura kwana ɗaya tal a shigar da ƙara na farko a kan Momi. Haka kuwa ya faru. Washegari da ba a samu Barista Asmi ba aka ba da damar karɓe duk wani kadarori na familin Alhaji Abdallah da Mariya, hatta gidan da suke zama sai da aka ƙwace, aka ɗaura kan bincike. Wani baƙin ciki da kukan takaici Faryal take yi, ranar ko abinci ba ta iya ci ba. Ba yarda Siyama ba ta yi da ita ba amma sam ta ƙi sassauta wa kanta. Ranar Siyama cikin ɗakin ta kwanta, take juyi har cikin zuciyarta ta san da hannun mahaifinta a kan ɓatan Barista Asmi. Tunaninta ko ta je ta faɗa wa Zaffar ne, amma wani zuciyar tana ce mata, mahaifinki ne fa Siyama, in kika tona masa asiri shi zai tafi gidan yari kenan. Ki tuna fa, ba ki da kowa sai su biyun. Zaffar zai iya daina son ki in ya gano kin san komai da ya faru. Yau kuma kika yi shiru aka tozarta su. Wani zazzafan hawaye ne ya biyo kuncinta. A raunane take cewa, ba zan iya ba. I'm sorry Hubby, ba zan iya tona asirin Dad ba. Haka rayuwa ta kasance wa su Zaffar da Faryal a Najeriya, cikin tsanani da takura. Duk da ma aikinsa na kamfanin JJ Investment ɗin da yake yi kuɗi sam baya isar su, har wanda za a ƙarashe ɗawainiyarsu na yau da kullum. Sannan ga maganar ɗaukar wasu sabbin ƙwararrun lawyers na mominsu da yau saura sati guda shigar ƙararsa na ƙarshe a babban kotu. Idan kuwa ba su samu wani gamsasshen shaida ba, tabbas za a tura Hajiya Mariya gidan yari, kamar yacce shari'a ta tanadar. Gaba ɗaya komai ya kwance masa, rayuwa ta yi masa zafi. Godiyar Allah ma Kamil ne yake ɗawainiya da Abba a ƙasar Germany. Shi ma sosai abin ya fara taɓa sa, don a halin da ake ciki ya zaga kan ƙwararrun likitoci sun kai biyar a kan ciwon Abban. Har Indiya sai da ya kai sa ya sake dawowa da shi amma shiru. Duk randa ya tuna sanadiyyar Alhaji Garba ne suke cikin wannan halin gaba ɗaya, yakan shiga wani mayuwacin yanayi. A gefen Alhaji Garba kuwa, ba abin da yake damun su, rayuwa kawai suke yi cikin nishaɗi, shi da ɗansa Khalid. To masu saurare, bari mu dakata.